Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 64. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, kafin mu fara labarin yau ina da wata ‘yar ƙanƙanuwar tambaya da nake so ne muku. Tambayar kuma ba wata bace, shine me yasa ragowar shirye-shiryenmu idan muka ɗora ba kwa wani bin su, ba sa muku daɗi ne ko kuma ba sa burge ku ne, sai littafin Iman kawai? Muna son mu ji matsalar domin mu gyara. Mun gode. Maimun ta miƙe tana kallon su ta ce, "To momi, za mu koma. Ga wannan a ba mara lafiya, Allah ya bata lafiya." Tana magana ta ajiye da hannunta a tebul. Anti ta ce, "Har za ku tafi? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Momi ta ce, "To mun gode. Ku gaida mutanen gida." Tuni Maimun ta kama hannun Iman tana amsa musu da amin. Momi na kallon Iman da murmushi ta ce, "To ya sunan naki?" Maimun ta ce, "Fatima Iman." Iman ta wuce hannunta daga rikon da Maimun ta yi mata ta nufi ƙofa da sauri daidai lokacin da aka buɗe ƙofar ward ɗin. Sadiq ya shigo. Ba ta kai ga fita ba ta durƙusa a bakin ƙofa ta fara tari. Tana tari. Mariya da Maimun suka nufe ta da sauri, su anti da momi ma duk suka miƙe. Suna salati suka nufe ta. Sadiq ya tura wayar Sadu ya durƙusa kusa da ita ya ɗago ta yana kallon ta ya ce, "Subhanallah, lafiyarki kuwa?" Mariya ta kashe abin hannun step sister ɗin nata a nan kuma duk suka ɗago musabbabin tashin asman nata. Ba ƙaramin tausayi Iman za ta baka ba ganin yadda take wahala da numfashinta. Gaba ɗaya su momi da anti da mutanen da ke ward ɗin suka rikice. Maimun ta durƙusa ta cire jakarta da ke rataye a shoulder ɗinta ta buɗe da sauri tana bincika ciki. Ko akwai inhaler, amma ta ga babu. Ganin haka Sadiq ya ɗaga ta ya fitar da ita daga ward ɗin. Anti ta bi bayansa ita ma a hankali tashi. Maimun da Mariya ma suka fita. Cike da damuwa momi ta ce, "Ai ba a san tana da asma ba da Sala ba ta kunna turaren nan ba." Kuma duk sai suka yi shiru ba su ce komai ba. Ƙanwar momi ta ce, "Wallahi kuwa irin haka ai magana za su yi, gashi an ja mata wahala yanzu." Ƙawar momi ta ce, "Ikon Allah, shi kuma Sadiq ana neman mai lafiya ya jajibo ma kansa ciwo, Allah na tuba. Duba fa ɗan hayaƙin da ya tada asma ɗin nan, ni Fatima Allah na tuba. Kenan wannan da ya ko shara ba ta yi balle a je ga soye-soye a kicin. Dan dai wannan hayaƙin zai iya tada asma to fa babu abin da ba zai tayar ba. To Allah da ya kyauta, Allah kuma ya bata lafiya." Momi dai bata ce komai ba, haka ƙanwarta da ta miƙe ta bi bayan sa anti. Sadiq na zaune gefen Iman da ke kwance daga ɗaya daga ward ɗin asibitin. Wanda juye-juye babu abin da take yi har sannan da ƙyar take numfashi. Anti dai sai sannu take mata tana kallon ta cike da tausayawa. Momi dai na tsaye jikin windo ta rungume hannu tana kallon ta ita ma. Mariya har da ɗan hawayenta. Maimun na kusa da Sadiq ta kama hannunta tana tofa mata addu'a a hankali. Wani likita ne ya shigo ward ɗin yana kallon Iman ya ce, "Ya yake ji yanzu?" Sadiq ya miƙe don ta samu ta tashi zaune. Da taimakon Maimun ta zauna. Likitan ya ce, "Ya ke ji?" Bata iya ce mai komai ba. Hankali Sadiq ya ce, ta ce ƙirjinta. Murmushi likitan ya yi dafa Sadiq ya ce, "Anya kuwa dakta, idan emergency ya tashi gidanku cikin dare za ka iya tabuka abin kirki?" Anti ta taɓa baki ta ce, "Haka nan yake wallahi dakta, ni ban taɓa ganin likita haka ba ma, gaba ɗaya mance cewa shi likita ne yake a irin wannan yanayi."
Dakta ɗin ya ɗan yi dariya ya ce gaskiya ne, ya mai da dubansa gun Iman da ta haɗe kanta da filo. Ya ce amma an taɓa miki allura idan asmar ki ya tashi ba inhaler a kusa? Ba tare da ta ɗago ba ta gyaɗa masa kai da ƙyar ya ce to Allah ya sauwaƙe. Zai daina insha Allah idan muka baki magani. Allah ya baki lafiya. Ita dai bata ce komai ba. Likitan na kallon Sadiq ya ce nan da 'yan awanni za a sake shigowa duba ta. Allah ya tsare, sai a dinga kiyayewa. Sadiq ya ɗan yi murmushi ya ce insha Allah. Daga haka likita ya fita yana ƙara gaida su Momi. Sadiq ya duka yana kallon Iman, murya can ƙasa ya ce sorry dear. Ita dai bata ce komai ba. Ya ce to kwanta da kyau. Sai a sannan ta ɗago kanta a hankali ta kwanta tana sauke numfashi. Momi dai sai kallonta take ya kama anti. Can Momi ta ce to Allah ya sauke, bari in koma ɗaya ward ɗin. Daga haka ta fita. Anti ta ja kujera ta zauna, nan da nan bacci ya ɗauke Iman. Maimun da ke zaune kan kujera tare da Mariya suna kallon Iman ta fiddo wayar Iman da ke ringing a jaka. Namban anti ta gani a screen, ta ɗaga kai kunne ta yi sallama. Murya can ƙasa a hankali Ami ta ce Iman ɗin fa Maimun? Maimun ta ce wallahi Ami ta samu attack ne, muna asibitin. Amma da sauƙi yanzu tana bacci ma. Mahaifiyar Mariya da ke ward ɗin har sannan tana duban Maimun ta ce kawo wayar. Miƙewa Maimun ta yi ta tafi ta kai mata wayar. Bayan sun gaisa anti ta yi mata bayanin abin da ake ciki, ta ce amma da sauƙi alhamdulillah dan har ta yi bacci. Zuwa anjima insha Allah za a taho da su gida. Amma ta ce to masha Allah, an gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Anti ta ce a'a ba godiya hajiya. Mu ma mun gode. Daga haka suka yi sallama. Anti ta miƙa Maimun wayar. Kusan la'asar Sadiq ya shigo wajen riƙe da ledar magunguna. Maimun da Mariya ne kaɗai a ɗakin, anti ta tafi gun Momi. Har ya ƙara gun Iman kallonta yake ganin yadda ta takure waje ɗaya. Ya kai hannunsa kan goshinta sosai ya ji jikinta da zafi. Ta buɗe idonta da suka kaɗa tana kallon lips ɗinta ma ya yi ja sosai. Dukawa ya da damuwa ya ce, lafiyar ki ƙalau, ya kike ji har yanzu ƙirjin na miki ciwo ne? Ƙoƙarin tashi zaune ta shiga yi da ƙyar tana dafa bayanta, ya kama hannunta. Ya taimaka mata ta tashi, ganin yadda ta rufe ido ya ce, ina ne ke miki ciwo? Murya can ƙasa ta ce, ni zafi nake ji amma daga jikina kuma ina jin sanyi, bayana yana ciwo. Shiru yana kallon ta cike da tausayi, can ya juya ya fita suka dawo tare da likita. A ɗakin ya tadda Mummy za ta wuce gida ta dawo an jima shi ne ta shigo. Ya yi musu sallama. Tana tsaye kan Iman ganin yanayinta tana kallon ta ta ce wani abu na damun ki ne kuma ko kina jin ciwon wani waje ne? Iman ta girgiza mata da ƙyar bata ce komai ba. Likitan ya karasa ya kai hannu jikinta yana kallon ta ya ce me yake ji a jiki? Iman ta girgiza masa kai a hankali. Hawaye cike a idonta ta ce kawai ina son zan wuce gida. Sadiq ya ce no, ki faɗa masa inda ke maki ciwo. Da ƙyar ta ce gaɓoɓinta ne kuma tana jin zafi a jikinta. Likitan ya kai hannu kan goshinta yana kallon ta ya ce yana miki haka ne? Kai ta gyaɗa mishi yana kallon ƙwayar idonta ya ɗan yi shiru sai kuma ya kalli Sadiq ya ce sikila ce amma ko? A hankali Sadiq ya girgiza masa kai ya ce kawai dai tana fama da rashin lafiya ne, ba sikila ba ce. Likitan ya ce wani drug kike sha? Cike da ƙarfin hali ta ce suna da yawa. Likitan ya ce kin san sunansu? Sadiq ya ce zan kawo mata magunguna yanzu amma a yi mata allura. Daga haka ya juya ya fita ward ɗin. Anti ce ta sako falo sanye da hijab hannunta riƙe da purse ta kalli Mujahid. Tana amsa gaisuwar da yake mata a falon sannan ta kalli Umma ta ce zan fita sai na dawo jiya. Umma ta ce ina kuma za ki je da magariba? Anti ta ce zan je dubiya asibiti ne. Da mamaki Umma ta ce waye ba lafiya? Anti ta ce baki san su ba. Daidai nan Abu ya shigo falon yana kallon anti ya ce ba za ku tafi ba kenan? Anti ta ce eh, yanzu za mu fita. Abba ya ce zuwa anjima idan an yi isha zan leƙa asibitin. Umma na kallon Abba ta ce wai waye ba lafiya? Abba ya kalli anti ya ce ba ta sani ba ne dama. Anti ba ta tanka mishi ba ta nufi ƙofa.
Abu ya girgiza kai ya ce Iman ce suka je duba ƙanwar yaron nan da ke neman ta asibiti. Shi ne asma ɗinta ya tashi, ita ma dai tana asibitin yanzu. Kallonsa kawai Mujahid yake ko gifta babu. Umma ta saki salati tana tafa hannu. Shi ne ake ɓoye min shi ciwon Amina ke ɓoye min fi sabilillah. Me amfanin zaman munafurci Alhaji? Wato ita ta ji za ta tafi duba ta asibitin, ni kuma sai uwar yarinya. Uwar yarinyar da inna suka ƙullace ni za su zata na ji zuwa ne ba na son yi ko? To zuciyata bai kai haka lalacewa ba, kuma ni ma yanzu zan shirya mu tafi, sai dai ita ta ji kunya. Ban taɓa ganin munafuka irin Amina ba, duk ita ke haɗa ni da Aisha na lura. Shi dai Abba ko tanka ta bai yi ba ya wuce falon shi. Umma ta wuce saman da sauri don ɗauko hijab. Miƙewa Mujahid ya fita falon ya bi bayan anti. Tare gansu suna tawa da Ammi da ke sanye da hijabi ita ma. Yana tsaye har suka yi so ya gaida Ammi, ta amsa tana tambayar sa ya aiki, ya ce alhamdulillah, ya mai jiki? Ammi ta ce to da sauƙi, a hankali ta ce to mu je in ajiye ko. Anti ta ce to ka kyauta. Daidai nan Umma ta fito a falon sanye da hijab ita ma. Tana kallon anti ta ce to Amina, zuciyata bata kai inda kike tunani lalacewa ba. Rashin lafiya kuma da ke kan kowa kike ɓoye min fi sabilillah. Anti ko kallonta bata yi ba ta nufi gate. Ammi dai bata ce komai ba, ita ma tafiyar ta take. Umma ta ce munafunci dai ba shi da amfani a rayuwa, kuma tare kika shigo gidan nan kika gama da Aisha. Daga haka ta kalli Mujahid ta ce kai za ka kai mu ne? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce eh. Har suka shiga motar tasa babu wanda ya ce komai, anti ta gaya masa asibitin. Bayan sun hau saman titi Maimun ce ta fito ta kai su har ward ɗin da suka isa. Momi na zaune saman kujera kusa da gadon da Iman take kwance tana bacci, sai ƙanin Sadiq biyu da ƙanwarta da Mariya. Su anti na shiga ward ɗin Momi ta fara yi musu barka da zuwa, aka shiga gaisawa da fara'a. Umma dai sai kallon Momi take, Momi ta ce jikin ma da sauƙi sosai, kawai drip ne da bai ƙare ba, dan sun ce guda biyu ne. Anti ta ce to alhamdulillah, Allah ya sauke ko kuma Allah ya bada lada. Momi ta yi murmushi ta ce to amin, Allah ya bata lafiya. Mujahid ne da tsaye daga bakin ƙofa yana kallon Iman da ke bacci tana sauke numfashi a hankali. Da sallama shi ma Sadiq ya shigo ward ɗin. Sadiq ya gaida su anti sannan ya gaida Umma da ladabi. Da ke ta kallon shi Umma ta ce lafiya lauya hidima, ya ce alhamdulillah, ta ce to Allah ya bata lafiya. Ko kuma Allah ya sassaka da ɗawainiya. A haka nan da ake kullum, yau ciwo gobe lafiya. An rasa gane kan abin dai. Allah dai ya raba ta da wannan cuta da ya ci ya ƙi cinyewa ne Rukayya. Mujahid da ke ta kallon mahaifiyar ta sai ya karasa cikin ward ɗin zuwa gadon da Iman take tana bacci, ya tsaya yana kallon ta. Ya kai hannu goshinta ya ji babu zafi dai. Bacci take mai nauyi. Umma da ya sai wani kallo take masa ta gefen ido. Anti na kallon Momi ta ce to Hajiya, tunda kuna nan mu za mu koma. Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai. Momi na murmushi ta ce a haba dai, ba komai, a yi makai ne. Allah da ya bata lafiya ya ba mu alkhairi. Ammi ma ta mata godiya da sallama. Umma da ke zaune ta ki tashi. Ta bi su da kallo baki sake ta ce sai ka ce ana koran mu, ko tashi yarinya ba ta yi ba. Balle mu ga lafiyar ta ku ce za mu wuce. Can ta taba baki tana gyara zama ta ce a to ku je, ni sai na zo. Ita dai Ammi ba ta ce komai ba har ta fita, Maimun ma ta fita. Mujahid dai sai kallon uwar ta sai yake daga inda yake tsaye. Anti da ke ta kallon ta ta dai nufi ƙofa tana danna wayarta. Suna fita ɗin ta kai waya kunne, bayan wani lokaci ta ce to ga matarka can gaban surukai tana maganganu da bai dace ba akan ciwon ‘yarka. Mun fito yanzu za mu tafi, ta ce babu inda za ta. Daidai da dan dai ta samu sarari ta ci gaba da rashin kirkinta a wajen. Idan ma za ka kira ta to ka kira ta ta fito a ward ɗin nan. Banda ma kini bibi da can duk ciwon da Iman take ta taɓa bin mu asibiti.
Bata jira cewarsa ba ta kashe wayar ta fuska ɗauri. Ami dai sai murmushi take. Suna tafiya ko minti ɗaya ba a yi ba Abba ya kira Umma da ke kallon Momi tana cewa mun gode fa. Allah ya saka da alkhairi ya ba da lada. Abin kam sai addu'a, yau ciwo gobe ciwo, ana dai ta tafiya a haka. Ringing ɗin wayar ta yasa ta shiru tana kallon screen ɗin, can ta ɗaga ta kai kunne. Kafin ta ce komai Abba ya ce, "Rukayya, ku dawo gidan nan yanzu nan gaba ɗaya." A hankali ta ce, "Saboda me?" Direct ya ce, "Na ce ki dawo yanzu." Ta ce to. Daga haka ya katse wayar. Ta yi takumi tana kallon Iman. Bayan kusan minti 3 ta miƙe tana murmushi ta ce, "To Hajiya, tunda sun ce mu tafi bari mu wuce don a mota muke. Ma dawo da safe, Allah ya saka da alkhairi." Momi ta ce, "To amin, Allah ya tashe mu lafiya. Sai da safen." Da ido Momi ta bi ta har ta fita kafin ta ɗauke kai. Mujahid da yana tsaye kusa da gadon har sannan idonsa na kan Iman. Sadiq da ke tsaye ya ja kujera ya zauna. Momi na kallon Mujahid da murmushi ta ce, "Ƙanwarka ce ko?" Murmushi ya ce, "Eh, ƙanwata ce." Momi ta ce, "To madalla, ga kujera ka zauna." Yana kallon drip ɗin da aka sa mata ya ce, "Ai ba zan iya zama ba." Ta ce, "To yayi kyau." Mariya ce ta shigo ɗakin riƙe da warmer ɗin abinci ta ajiye. Ta ce, "Ba ta tashi ba har yanzu?" Momi ta ce, "Eh, ba ta tashi ba." Mariya na kallon Mujahid ta yi murmushi ta ce, "Ina yini, Doctor?" Mujahid ya mata murmushin ya ce, "Lafiya lau, Mariya." Momi na kallon sa ta ce, "Kai ma likitan ne kenan?" Shafa kai kawai yayi yana murmushi. Mariya ta ce, "Eh, dakta ne." Momi ta ce, "Masha Allah, hakan ya yi kyau." Shi dai Mujahid bai ce komai ba. Sadiq dai sai danna wayarsa yake, babu yabo babu fallasa. Mujahid ya kula agogo ya ce, "Zan je in isha, zuwa anjima zan dawo insha Allah." Momi ta ce, "To sai ka dawo." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Momi na kallon Sadiq ta ce, "Babarsu ɗaya ne?" Girgiza kai Sadiq ya yi har sannan yana danna waya. Momi ta ce, "Step mother ɗinta ce wacce ta fita yanzu kenan." Sadiq ya kalle ta ya ɗan murmushi ya ce, "A'a. Mom ɗin shi wadda ta fita yanzu ita ce mom ɗin shi." Momi bata kuma cewa komai ba. Ƙarfe 8:30 Iman ta farka daga baccin da take har sannan. Momi na zaune kusa da ita tare da Suhaila. Sadiq da ke zaune idonsa akan wayar shi, anti kuma na can gun Aisha ƙanwar Sadiq da ke kwance a ɗaya ward ɗin. Momi na kallon ta ta ce, "Sannu a jikin?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na ji sauƙi." Momi ta ce, "To Allah ya sauƙi." Shi dai Sadiq kallon ta kawai yake. Ta miƙe zaune a hankali ta ce, "Ina son na shiga bathroom." Miƙewa Sadiq ya yi ya cire tub ɗin ruwan da ta sako daga saman gadon. Ta dafa gado saboda jirin da take ji. Momi dai sai sannu take mata. Suhaila za ta kama hannunta ta yi murmushi ta ce, "Zan iya." Daga haka ta wuce bathroom da ke ward ɗin tana ɗingishi. Momi dai ta bi ta da kallo. Da alwala ta fito a bathroom ɗin ta ƙarasa kan gado ta ɗau hijab ɗinta da ta ninke. Momi ta ce, "Sallah zaki?" Iman ta gyaɗa mata kai. Momi ta kalli Suhaila ta ce, "Ki tafi can ward ɗin ki ɗauko mata darduma." Miƙewa Suhaila ta ta fita. Shi dai Sadiq da ya kallon Iman yake, ita kuwa ba ta yarda ta kalle shi ba. Momi ta nuna mata kujera ta ce, "To zauna kafin ta dawo." Ba musu ta zauna saman kujera. Ba ɗau lokaci ba Suhaila ta dawo da sallaya ta shimfiɗa mata. Iman na zaune a kan sallaya. Bayan ta idar da sallah Momi ta buɗe warmer ta ɗibi haɗaɗɗen jollof rice da Mariya ta kawo daga gida ta sa mata da nama sosai. Momi tana kallonta ta ce, "To tashi ki hau saman gado ki ci abinci." Miƙewa Iman ta yi ta hau saman gado ta miƙa mata abincin ta amsa. A hankali ta ce, "Na gode." Suhaila ta ce, "A haɗa miki shayi?" Girgiza kai Iman ta yi ta ce, "Wannan ya ishe ni." Buɗe ƙofar ward ɗin aka yi, Abu ya shigo da sallama tare da Maimun. Sadiq ya miƙe har ya iso cikin ɗakin. Abu ya ma Momi sannu da zuwa ya ce sannu. Ita ma ta ce sannu da zuwa. Gaishe shi Sadiq ya yi, Abba ya amsa da fara'a yana tambayar sa mai jiki. Sannan ya kalli Iman da ke kallon sa ya ce, "Sannu mama na, yake ji?" Tana murmushi ta ce, "Na ji sauƙi Abba, ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, Allah ya ƙara lafiya ‘yata."
Momi ta ce, "Ina yini Alhaji Abba?" Ya ce, "Lafiya lau, ya masu jiki?" Ta ce, "Alhamdulillah, da sauƙi sosai." Ya ce, "To madalla, Allah ya ba su lafiya. Allah kuma ya ba da lada." Momi ta ce, "Amin." Maimun ta ajiye ledar firij ɗin da ke hannunta tana kallon Iman ta ce, "Sannu." Murmushi Iman ta yi mata. Abba ya ma Momi sallama ya ce zai shiga ya duba sista ɗin Sadiq. Momi ta ce, "To mun gode Alhaji." Yana kallon Iman ya ce, "Sai da safe mamana. Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa da "Amin, na gode Abba." Tare suka fita da Sadiq da zai kai su wurin sista ɗin shi. Ba su kai minti 5 ba da fita. Mujahid ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da leda. Tun da suka haɗa ido da Iman ta sunkuyar da kanta. Ya ƙaraso ciki yana Momi sannu. Momi ta ce, "Har ka dawo?" Ya ce, "Eh, na dawo." Yana kallon Iman da ta ƙi yarda ta kalle shi ya ce, "Ya yake jin jikin naki?" Still bata kalle shi ba ta ce, "Na ji sauƙi." Ya ajiye leda hannun shi a tebul. Yana jefa wayar shi a silent da ke ringing. Momi ta nuna masa kujera ta ce, "To ka zauna ko?" Ya ɗan yi murmushi ya zauna saman kujeran. Iman da ya yi sai juya abincin gabanta take. Momi ta ce, "Ba fa cin abincin kike ba." Ɗiba ta ta kai baki ta ɗago kai tana kallon Mujahid da ke kallonta. A hankali ta ɗauke kanta tana cin abincin. Sai kusan ƙarfe 10 Sadiq ya dawo ɗakin. Tunda ya kalli Mujahid sau ɗaya ya ɗauke kai yana kallon Momi ya ce, "Za a mayar da ke gida ne tunda Sahila da sista ɗinta na nan." Momi ta ce, "Kar ka damu, nan da anjima sai in tafi." Ya ce, "Okay." Ƙarasawa ya kusa da Iman, murya can ƙasa ya ce, "Ba inda ke miki ciwo ko?" Ta gyaɗa mishi kai kawai. Ya ce, "Okay, zan je gida in dawo yanzu." Ta kalle shi ta ce, "Okay." Murmushi ya saka mata ta sunkuyar da kanta. Ya juya yana kallon Momi ya ce, "Zan dawo anjima Momi." Daga haka ya nufi ƙofa. Momi ta ce, "To ai ba ku yi sallama da dakta ba." Jiyowa Sadiq ya yi ya kalli Mujahid ya ce, "Oh, ban kula da shi ba. Sai an jima." Mujahid ya ɗan yi murmushi ya ce, "Shikenan." Daga haka ya fice daga ward ɗin. Iman ta ɗaga kai ta kalli Mujahid ta ga kallon ta yake, ta turo baki ta ɗauke kai. Mujahid bai bar asibitin ba duk da kiran da Safina da Umma suka dinga lafta mishi. Ya kuma ƙi ɗagawa har sai da Umma ta kira Maimun ta ce ta kai mishi waya. Maimun na kallon shi ta miƙa masa wayar ta ce, "Yaya Mujahid." Amsar wayar ya kai kunne cike da bala'i da masifa. Umma ta ce, "Mujahid, wai ƙanwar uwarka ko ta ubanka ce a kwance a gadon asibiti?" Shi dai bai ce mata komai ba, rai a ɓace ta ce, "Tun raina bai gama ɓaci ba gaba ɗaya ka kama hanyar gidanka yanzu. Ka bar 'yar mutanen can ita kaɗai tsakar dare kamar ni ce kwance ba lafiya a gadon asibiti. Ko me haɗinka da sauran ciwon nan oho?" Mujahid bai ce komai ba ya katse wayar ya miƙa Maimun ta amsa. Mujahid bai bar asibitin ba duk da faɗan Umma sai kusan 11 da wani abu. Shi ma Momi ce ta ce masa amma ba shi da family. Bai ba ta amsa ba sai murmushi da ya yi ya miƙe ya ce, "To sai da safe. Allah ya ba da lada." Ta ce, "Amin." Iman da ke kwance ta rufe ido kamar mai bacci ta buɗe idon ta bi shi da kallo har ya isa ƙofa sai kuma ya juya ya kalle ta. Da sauri ta rufe idon har zai fita sai kuma a hankali ta ce, "Sai da safe." Yana kallon ta ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya fita ya rufe ƙofar. Washe gari aka sallami Iman ƙarfe 11 na safe step mom ɗin Sadiq da su Suhaila suka kai ta har gida. Ame ta musu godiya tare da anti ba su wani jima a gidan ba suka wuce tunda tare suke da direba. Bayan sati ɗaya da ya yi daidai da saura sati guda a kalifan Iman, Umma ce zaune makeken falon gidan Bulasawa tare da Hajiya Balaraba. Sai Safina da take taunar cingam ta ci kwalliya iya kwalliya ta yi kyau. Ba don Suhaila da ta gansu bakin gate a tsaye ba ta dawo. Ta dawo daga makaranta a motar ta da babu yadda za a yi a bar su su shiga gidan don masu gadi sun ce ba a sanar da su za a yi baƙi ba. Yanzu ma sun fi minti 15 zaune a falon suna jiran fitowar uwar gidan Bulasawan. Duk sun yi shiru kamar masu zaman makoki. Can da Hajiya Saude na kallon Umma murya can ƙasa ta ce, "Anya shawarar nan ta yi kuwa Hajiya Rukayya?"
Umma na kallon Safina ta ce, "Ni ban kawo hakan ba a kai ba. Sai dai Safina ta kawo shawarar kuma jikina ya bani da nasara." Safina ta tafa baki ta ce, Ku dai ba ni na ce a haka ba, ku kwantar da hankalinku kawai, na fasan abin da nake. Haka kawai ga hanya mafi sauƙi ku yi ta kai ma ƙatti kuɗi suna cinyewa, har yanzu ban ga alamar abin da ake. Ta ce muku gashi saura sati a kai lefen a sa rana, ga dai hanya mafi sauƙi. Umma ta ce, "A'a wallahi babu mai cinye min kuɗi, ana biya min buƙata ta yadda ya kamata. So nawa kuma?" Shigowar momi falon sanye da hijabi a ƙasa ya sa su dukkaninsu suka yi tsit. Kallon su ta dinga yi har ta ƙaraso ta zauna saman kujera. Umma na murmushi ta ce, "Sannu da fitowa, Hajiya." Umma ta ce, "Yauwa, daga ina?" Umma ta yar dariya ta ce, "Baki gane ni ba, Hajiya." Umma dai sai kallonta take don sarai ta gane ta, can kuma ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni ban gane ku ba, daga ina?" To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.